Na nishaɗi da jin daɗi da walwalan jama'a da kuma harkokin da ya shafi kayayyaki na ni'ima na yau da kullum, kamar abin da zai taimaki rayuwar ɗan adam. Kuma wannan kayayyaki da muka kawo, in ka dube su, kayayyaki ne latest wanda in ba ka shiga Lagos ko Kano, kai ko ƙasar waje ba ka fita, za ka samu irin kayayyakin namu. So akwai abubuwa ga sunan kala-kala na ban mamaki da sha'awa da nishaɗi a cikin farashi kuma mai rahusa kuma mai kyau. Akwai harkokin da ya shafi magunguna, kayayyaki dai ga sunan kala-kala, da kayayyakin mata da kayan turare ga shi nan, saboda su ma akwai irin baiwa da ilimi da Allah ya yi musu. To sai muka haɗu muke ilmantar da kasuwancinmu. In ka zo kowanne gefe duka muna nan. Su haka masu magungunan gargajiya ma su ma suna nan. Kuma wa'annan masu maganin gargajiya da muke tare da su, mun tsaftace kasuwancinsu domin mu tabbatar ba a samu naƙasu ba. Domin ita wannan kasuwa da ake ba wai kasuwar magungunan gargajiya ba ne, a'a, sai mun tabbatar kai fitaccen mai maganin gargajiya ne, mun auna ka, mun testing ɗinka, mun clearance naka kafin mu tabbatar da mu'amalanka da harkar lafiya tukuna mu baka dama ka rijista da wannan kamfani namu da ke yawon baje koli a Najeriya. Alhamdulillah, Dr. Nuhu, ni ba masanin lafiya ba ne, amma abin da yasa ko da yaushe idan kana mu'amala da mutane, ilimi yakan baka wata dama ka fahimci irin abubuwan da mutane suke sarrafawa. Kamar me? Kamar yawancin mutane muke tare da su, daktoci, in ka duba bai wuce mutum ɗaya, biyu zuwa uku ba. Kuma inda muke yawon su shekara da shekaru, duk inda ake zuwa sukan ba da magunguna kuma a ji daɗinsa. Kuma ba wai yau muke tare da su ba, so ba taɓa ji an samu matsala ko an samu wani complain na harkokinsu ba. Kuma abubuwan da suke bayarwa bai ya wuce gona da iri. Kuma mun ba su ka'ida, idan abu ya gagare su ya shafi lafiya da to su ƙyale ainihin daktocin da abin ya shafa zai su amfani da shi. Amma irin abin da shafi basir, malaria, typhoid da sauran ciwon daji, to ina magana kan irin wayannan ne. Amma waɗansu magunguna da ake bayarwa na rayuwar ɗan adam, to ba ma magana a kansu, domin ilimin su akan irin wannan abubuwa ya tsaya. To shi sa na ba da garanti akan irin wannan abin da shafi harkokin maganin gargajiya a cikin wannan tafiyar tawa. Akwai 'yan wasan Hausa, in ka duba ita kanta baje koli ai wani ne na annashuwa da nishaɗi da ƙasaita da kuma abubuwan da zai taimaki mutane. Yanzu ka duba kamar wasan Hausan ma da ake, ai faɗakarwa ne da tunasarwa, domin waɗanda ake ganin su a TV, to gashi Allah ya kawo su a zahiri suna wannan wasan ana gani. Shi sa nake so mutane su fahimci cewa wannan wasan Hausan da ake yi ilimantarwa ne da nishaɗi da kuma nuna wa jama'a cewa ci gaba ne wanda yake haɗe da harkokin kasuwanci da ake a cikin wannan gari na Sokoto, amma ko ina a cikin wannan ƙasa Najeriya. Madadin a ce kana ganin su a TV, to mu baje koli ta kawo su a zahiri a gansu ƙiri da ƙiri. Kamar yau in ka duba akwai Sha'ibu Lawan Kumurci da Tanimu Akawu, duka suna wasa a wannan filin kasuwar baje koli. Saboda Allah sai godiya. Dalili, alhamdulillah, wannan jiha ta Sokoto mai ɗimbin albarka, mun zo mun same su cikin lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Wannan gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta bunƙasa harkokin kasuwanci, especially kamar Sokoto Chamber of Commerce, wanda muke collaboration da su akan wannan kasuwa ta baje koli. Sun ba da gudunmawa, sun ba da haɗin kai da abin da ya kamata su yi kuma sun yi. Ba mu da wani matsala, especially abin da ya shafi wajen kwanciya, lahiya lau ne, ruwa lafiya lau ne, wajen ban ɗaki lafiya lau ne, security lafiya lau ne, akwai zaman lafiya. To so kaga ba wani abin da zan ce gwamnatin jihar Sokoto sai Allah san barka. Kuma muna wa gaya wa jama'a, mutane sai amfani da wannan dama yanda jihar gwamnatin jiha take jawo su akan harkokin da shafi kasuwanci, ta ba da su ba da goyon baya domin su taimaki kansu. In ka duba yanzu ci gaba ya zo, ba lallai ka ce wai ka dogara sai kai aikin gwamnati ba, a'a, kasuwanci ma wani abu ne. So muna ƙara kira ga gwamnati, yadda take ƙoƙari akan talakawanta, to ta ci gaba da jawo hankalin talakawanta, su ba su dama su nuna musu kasuwanci da yadda za a ƙara bunƙasa harkokin kasuwanci a cikin.